Sai malam mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, da fatan za a sha ruwa lafiya, amin.
Na'am.
Yake cewa Allah ta'ala ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara ilimi da arziki, amin.
Amin ya hayya qayyum.
Yake cewa tambaya ta ita ce, shin mutum da ya ɗau azumi kuma zai yi tafiya ta jirgin sama, baya tunanin azumin nasa zai wahalar da shi, sai bai ajiye ba. Idan ya isa garin ya samu akwai tazara, wato time interval da garinsu, shin zai ci gaba da azumi ko ya ajiye? Malam, a samu a addu'a, Allah ya ba mu sa'a a JAMB ɗin da za a yi na bana. Daga Abubakar, wato Abdurrahman Abubakar Bello daga jihar Gombe.
To wannan dara ta ci gida kenan. Kai jam bite ne kenan ga ake faɗa ko? To wa alaikumus salam wa rahmatullahi barakatuh. Idan na fahimci tambayar da kyau shine ya ɗauki azumi na halin tafiya sai zama lokaci ɗin ya wahalar da shi kuma akwai rata akan shan ruwan inda zai je shi. Yayi zai da wannan azumin? Kuma ana samun jarraba ga wanda ya shiga jirgi daga nan Afirka ya nufi Asia. In ya yi sa'a ya yi gajeren azumi. In kuma ya samu jarrabawa gabanin ya je can ɗin kuma an shiga wani wayewan gari. Ko kuma mutum ya ɗauki azumi daga nan ya tafi ya nufi irin America, wato South America kamar America ko Canada, North America kamar America ko Canada ko South America irin su Brazil, su Paraguay, Uruguay, su Costa Rica da makamantansu. A wannan halin mafiya yawa azumin yakan yi tsawo. In ya zama ka yi suhur daga nan ka tafi can, in Allah ya kawo jarrabawa sai ka yi azumin da zai kai awa 18 ko 19. In ka tafi Scandinavian countries irin su Norway, irin su Sweden da makamantansu, su kuma daman a normal ɗin man Allah ya ka jarraba ana azumin 21 hours a wani lokaci, awa 21 a cikin azumi. So alayi halin in na fahimce ka shine cewa ka ɗauki azumin kana ga za ka iya yi, amma da ka tafi can kuma sai ya zama azumin ya tsawaita da kana ga akwai bukatan ka ajiye. Ya halatta wanda ya ɗauki azumi yana halin tafiya ya ga zai gajiyar da shi ya ajiye azumin. A cikin Al-Mughni na Ibnu Qudama a volume na 4 namba na 345 ya amsa wannan tambaya da cewa ya halatta wanda ke cikin halin tafiya ko a kan tsandauri, shine irin zamaninmu yanzu a ce kamar mota ko mashin, da a ce ko raƙumi ko jaki, ko a ruwa kamar wanda yake tafiya a cikin ship, haka ya halatta su ajiye azumi idan suna cikin halin tafiya. Wannan halal ne. Idan kuma suna ga za su iya yi babu cutuwa, sai mutum ya yi azumi a nan ma bai wa Allah laifi ba. An ba shi zaɓi ya duba menene maslahar kansa, yin azumin ne maslahar ko ajiyewa ne maslaha. Karkashin wannan idan muka duba ya ce akwai dogaro da ayoyi da hadisai. Daga cikin ayoyi ai Allah ta'ala ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ƙarshen aya ta 185 kenan a Bakara. Kaga Allah sai ya ce wanda ya kasance mara lafiya a cikinku ko a halin tafiya to ya ajiye azumin sai ya duba wasu kwanaki na daban sai ya rama. Kaga ai tafiyan nan an kira ta karara, kuma idan ya zama a zamanin da aka saukar da ayar babu jirgin sama, to ai Allah ta'ala da ya saukar da Ƙur'anin ya san za a yi jirgin sama, kuma bai toge cewa akwai technology da zai zo a toge shi ba. Sannan akwai hadisai da dama. Akwai hadisi kaman hadisin Ubaid bin Jabr wanda yake bayanin al-Ghifari. Ghifari sahabi ne na manzon. Mun yi tafiya da shi a cikin jirgin ruwa. Hadisin iya cikin sunan na Abu Dawud rahimahullah, hadisi na 2412. Ya ce mun yi tafiya da shi a cikin jirgin ruwa, muna fara tafiya muna shiga a cikin Ramadana ne kawai sai ya ce a kawo masa abinci. Sai aka miƙo masa abinci sai ya fara ci. Sai muka ce gafa garinmu nan bai ma ɓace ba. Sai ce ta mun riga mun fara tafiya da tunda mun fara ya ajiye azumin. Mafhum? Tayyib, wannan ke bayyana ana iya ajiye azumi a halin tafiya. Amma idan muka duba cikin Asharhul Mumti na Ibn Uthaymin rahimahullah a volume na 6 namba na 218 ya ce Ya halatta ajiye azumi, amma ba ajiyewa sai an kama tafiyar. Kuskure ne mutum tun daga gida kawai zai tafiya da rana ƙarfe 11, kawai da safe ƙarfe 8 ya ce a kaɗu mame kawai ya loda. Wannan kuskure ne, ba a haka. A ka'ida sai ka fara tafiyar. In ka riga ka fara, an baka dama, don ita tafiya in baka fara ta ba, jaraba na iya zuwa a fasa ta. In ku aka fasan, in dai da imani, sai ka yi regretting. Kai kana zaune a gida, kai ba yaro gari ba marar lafiya ba, kuma a ce kana shiga gida kana ce a baka tu akwai sauran abinci, ai sai abun kunya. Amma in an fara tafiya, to wannan babu dama. Sai ce don haka a ka'ida ba a ajiye azumin har sai an fara ita tafiyar. Wannan ita ce magana mafi inganci. Ba a ajiyewa sai an fara. In ka fara, to sai ka ajiye azuminka a ala ayi halin. In kuma gari ne ƙarami, kana fita bayan gari sai ka ajiye azumi, ko kuma ka je airport ka karɓi boarding pass. Gaskiya ni dai kan ba zan iya cin abinci a cikin jama'a ba. Yana da wahalan sha'ani. Amma mutanen mu akwai wanda da gangan zai ci a cikin jama'an don a yi magana yi bala'i. Da gangan zai yi wai wani ya yi magana a masa, ni fa matafi ne, ai malamai sun ce za a ajiye shi, da gangan zai a filin don a yi bala'i da shi. So ala ayyi halin, idan mutum yana azumi kuma son samu ya ajiye azumi don tafiya ko rashin lafiya, saboda alfarman wata Ramadana ana so mu riƙa ɓoye cin abincin. Yanzu a ci a ɗan ɓoye, ya zama kai da iyalinka ne kawai kuka sani. Yau baka azumi, ba lafiya, ita take dan maka da barbaru, sai ka shiga can cikin ɗaki sai a kulle ka karkace. Amma ba daidai ba ne yaronka yana nan Maniru shekararsa 3, ga kuma ita Jamila shekara 5, suna cin abinci, abba ma yana zaune na cin abinci da su a Ramadana da rana. Kaga ai bai yi ba. To shi yasa a ka'ida, saboda alfarmar Ramadana, in mun ajiye din, in ba ya zama dole babu yadda muka iya ba, to idan za a haɗe abincin, to a ɗan ɓoye a ci abincin. Idan da rana za ka ci, ka yi tafiya a hotel kuma akwai idon mutane da yawa, kuma kana da uzurin da shari'a ta sauke maka, inda hali, to sai a nemi abincin a lokacin suhur ko buɗe baki sai a adana. Lokacin da za a cin sai a ci, babu wanda ya san ka ci. Ita alfarma na wata Ramadana ana buƙatar mu riƙa girmama shi. Wallahu ta'ala a'alam.